Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka danna mana subscribe, ka danna wannan jan rubutun, sai ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, ga ƙararrawa nan ta fito, sai ka danna wannan ƙararrawa. Idan ka danna, sai ka danna wannan all ɗin. Amfanin danna subscribe shine ka kasance member ko kuma ka mana subscribe, ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel. Amfanin danna ƙararrawa kuma, da zarar ka danna, to duk wani sabon shiri da muka yi, to insha Allahu za na sanar da kai da zarar ka buɗe data. To kamar dai yadda kuka sani, wannan channel mai albarka mai suna Hikima TV takan ƙoƙarin wayar muku da kai da kuma kawo muku sabon abubuwa na ɓangaren abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha da dai sauransu. To a yau ma cikin ikon Allah ga mu da wani bayani na yanda ake amfani ko kuma shi kansa menene OTG cable. Bari ku ga hotonsa. Wannan shine OTG cable, gashi nan kuna ganin sa. Wannan shine OTG cable. To kamar dai yanda kuka sani, mutane da dama sukan jin sunan wannan abu mai suna OTG cable. Za ka ji ana OTG cable, amma kuma sai ka kasa gane wani irin cable ne. To za ku gan shi kamar haka yanda kuke ganin sa. Wannan shine OTG cable. Gashi nan yana da kayuwa guda biyu. Ɗaya kan yana da wajen saka USB, ɗayan kuma wajen gun da za ka jona a cajin ka kamar yadda kan caja yake. To shi wannan OTG cable, idan aka ce OTG cable ana nufin on the go kenan, on the go ainihin sunansa kenan, on the go cable haka sunansa. Kamar yadda kuke ganin sa a nan, kala kala ne, gashi nan shine. To wannan cable akan same shi a wasu sabbin wayoyin Android da suke zuwa. Manyan wayoyin Android sabi wasu suna iya zuwa da shi amfanin da wannan OTG cable ɗin. Sannan kuma ana sayar da shi a shaguna na gun da ake sayar da abubuwan da suka shafi waya da sauransu. To wannan cable ɗin amfaninsa ko kuma an yi shi ne domin sauƙaƙa wa mutum amfani wajen yin amfani da wasu abubuwa wanda ba a tunanin za su yi amfani sai su yi. Misali kamar ka yi amfani da mouse na kwamfuta, kamar wannan gashi mouse na kwamfuta, za ka iya jona shi da wayarka, ka jona da wayarka ta Android ka yi amfani da shi, kuma duk abin da ka yi sai ya yi. Sannan kuma akwai remote, wannan kenan. Remote shine kamar na game haka, akwai game kamar yadda dai aka sani wayoyin Android suna da gyama-gyamai manya masu kyau da kuma ƙayatarwa. To a wayar taka wani lokacin ba ka ji daɗin yi ba, amma kuma za idan shi wannan remote kenan, wayoyi za ka ga suna zuwa da gyama-gyamai kamar irin su PS Ball ko wani gyama-gyamai dai wanda inda a ce da remote ne abin zai fi kyau, zai fi ƙayatarwa, kuma za ka fi jin daɗin yin sa. To za ka iya amfani da shi wannan OTG cable ka haɗa wayarka da remote ɗin kuma ka yi game ka yi lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Sannan na uku, za ka iya amfani da mouse na kwamfuta, wato madannin kwamfuta. Za ka iya amfani da shi ka jona wayarka ta Android ka yi amfani da ita kuma ka yi typing kuma komai ka yi ya yi. Za ka jona ta ne, idan ka jona sai ka yi. Sai bayan nan kuma akwai wannan USB drive, shi ma za ka iya amfani da shi, wato abin saka memory wanda za ka iya sa memory ka yi turi ko wani abu. Misali wani kana so za ka iya tura masa da wani abun a memorinsa, to ba sai ya ciro memorinsa ya sa a wayar taka ba ko wani abun, kawai sai dai ka cire memorin nasa ka sa a cikin USB drive ɗin nan, sai ka jona da OTG cable. Shi wannan da kuke ganin sa, wannan nan kan gashi dama kan USB ne. To OTG cable yana da irin wannan, gashi nan kuna gani. To da zarar ka ɗauko ka haɗa a nan zai gamu, sai ka jona wannan a jikin cajar, a jikin wajen caji na wayarka. To da za ka ga yayi connecting. To da zarar ya connecting, to shikenan, sai ka haɗa, sai ka je ka ci gaba da amfani da shi, ka tura ma duk abin da kake so. Baya da nan kuma za ka iya waya caji, ka yi wa wata wayar taka caji. Misali in wayarka tana da caji, wannan wayar misali, wannan wayarka tana da caji, to kuma sai aka samu wani yana wani abu mai muhimmanci, sai kuma cajin sai kusa ƙarewa ko wani abin. To za ka iya san mata caji, ka ɗan ba shi caji kenan. Idan an tashi za a samu wannan ne, dukkansu dai waɗannan abubuwa muku ne bayanin kansa OTG cable ɗin.
Amfaninsa kenan. To a nan gaba insha Allah a bidiyo na gaba za mu zo muku da ɗaya bayan ɗaya daga cikin kamar su mouse, wannan keyboard, su duk abubuwan da ya kamata za mu yi muku bidiyo a kansa, ku ga yadda ake haɗa kuma ya aiki domin ku sake tabbatarwa ku yi amfani da shi. To gaskiya ina mai baka shawara, idan har kana so kana jin daɗin amfani da, kana ɗaya daga cikin son amfani da irin waɗannan abubuwa, to ba sai da kwamfuta, za ka iya neman OTG cable. Na gaya muku wasu wayoyin, duk da dai yanzu wayoyin yanzu ba su fiye zuwa da shi ba, amma kuma suna supporting ɗinsa. Wasu wayoyin ba sa karɓansa, kamar irin wayoyin Android na baya ba sa amfani da shi gaskiya. Sai dai ku duba, zan shiga nuna muku yadda ake dubawa, sai ku shiga sai ku duba ku gani. Amma kuma wasu wayoyi da dama na yanzu, musamman sabon fitowa irin daga version 8 zuwa 9 ɗin nan zuwa sama, wasu 8 ɗin ma ana iya samu, wasu version 7 ma ana iya samu, amma daga version 8 abin da ya sama dukkansu ana iya samun OTG, suna supporting na OTG cable. Saboda haka sai ku duba, zan nuna muku yadda ku duba, sai ku duba domin ku ga idan wayarka tana da ita to za ka yi. Saboda wasu wayoyin wanda aka yi su a baya can ba sa amfani da OTG cable, ba su da shi. Da haka ko da kana da shi to ba zai ma amfani ba, dole sai wayarka tana supporting ɗinsa sannan za ka samu damar yin aiki da shi. Saboda haka zan nuna muku yadda ake duba kamar dai yadda na faɗa muku. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sannan kuma ko da bai zo a wayarka ba, duk da ma bai fiye zuwa ba, kuɗinsa bai taka kara ya karya ba. Idan ka je wajen masu sai da kayayyakin waya da sauransu, to ka tambaya ka ce kana so a baka OTG cable, to za su ɗauko ma shi, baya wuce ₦500 mu a nan Haɗeja kenan. Amma a wani yankin ban sani ba ko ya fi haka ko kuma bai kai haka ba, amma na san ba wani tsada ne ma da shi ba, wani wajen bai fi haka ba, zai fi haka ba. Gashi za ku gan shi ɗan gajere ko mai kai biyu ne, ku lura da kyau kamar dai yanda na nuna muku shi a baya. Wannan kenan, gashi nan kun gan shi. To haka OTG cable yake. Nan ma wannan shi ma gashi nan kala kala ne, sai ku tsaya. Gashi nan kai guda biyu, idan kun lura da wannan kan ƙarami da kuma wannan babban kan. To wannan shine OTG cable, yana da matuƙar amfani gaskiya sosai da sosai. Saboda haka sai ku siye shi domin ku yi amfani da shi. To idan za ka duba ka ga wayar taka tana supporting ɗinsa ko kuma ba ta supporting ɗinsa, wato tana iya amfani da shi ko kuma ba ta iya amfani da shi. Idan ka tashi za ka shiga cikin wayarka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka shiga cikin setting na wayar taka, setting. Sai ka shiga setting na wayarka misali kamar haka. In ya buɗe, to sai ka shigo nan inda aka rubuta connected device, sai ka danna. To idan ka danna, gashi nan OTG cable. So ni nan da ke na yi connecting da shi, ina amfani da mouse, sai yasa kuka ga wannan cursor ɗin gashi nan yana ɗan mommotsawa. To shine na akwai OTG, gashi nan OTG. To da zarar kun shigo nan kun duba kun gani, to wayar ku tana supporting na OTG cable. Saboda haka sai ku je sai ku mallake shi domin kuna amfani da shi. Yana da amfani sosai da sosai kuma yana taimakawa, sannan kuma za ka ji daɗin amfani da shi. Kuma a hankali insha Allahu za mu kawo muku, na faɗa muku a bidiyo na gaba za mu zo muku da yanda za ku yi amfani da shi. Za ku gani, za mu haɗa bidiyo ku gani. Gashi nan mun jona, mun yi connecting, mun yi komai. Duk da dai na san wasu sun riga da sun san wannan abin, shi OTG cable ɗin, to amma duk da hakan wasu ba su sani ba. Saboda haka ya sa muka ga ya dace a ce mun wayar muku da kai a kansa. To nan shine gun da ku duba OTG cable, amma ya danganta, wata wayar mai bi ba a nan wurin za ku gani ba, za ku iya ganin wajen a wani gu, amma dai gun da za ku same shi ne connected device, tunda shine gun da ya danganci irin wannan su Bluetooth, su USB da dai sauransu. To wannan shine taƙaitaccen bayani akan OTG cable da kuma yanda ake amfani da shi. Ok, so da bayaninsa kenan da kuma irin amfaninsa. Insha Allah a hankali za mu kawo muku bayaninsa, za mu kawo muku yanda ake yi. To ƙarshen wannan darasin kenan namu na yau kenan, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu. Insha Allahu za mu dinga ƙoƙarin kawo muku abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha da sauransu. Kada ku manta ku danna subscribe, bayan kun danna subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kuma kada ku manta za kuna liking akan bidiyon mu, sannan kuma kuna sharing, haka zalika kuna comment idan abin ya burge ku. Sannan kuma muna sake sanar da ku akwai group na WhatsApp da kuma Facebook page. Saboda haka da kun tashi kun shigo channel ɗin, sai ku shiga nan about ɗin nan, gashi nan. In kun shigo daga nan, ga inda za ku ga Facebook page ɗinmu nan. Idan kun shiga zai kai ku Facebook page ɗinmu. Misali in mun danna haka zai kai mu nan page mu na Facebook, wanda a nan ne za ku ga dukkanin abubuwan da muke ɗora a Facebook. So saboda haka sai ku je ku yi mana liking domin ku dinga samun dukkan wani abubuwan da muka ɗora ta Facebook kenan.
Sunan page ɗin namu gashi nan, Hikima TV. In kun shigo, akwai abubuwa da dama da muke yi a cikinsa kamar dai yadda muke a can. Saboda haka sai ku shiga ku je ku gani. Baya da haka kuma akwai WhatsApp group, gashi nan group 1, akwai group 01, akwai group 002, akwai group 003. Saboda haka sai ku duba ku ga wanda bai cika ba, sai ku shiga domin kuna samun dukkan darussan da muke yi ta ɓangaren WhatsApp. Ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode.